Yau muna yinin Juma'a, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 7 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda aka saba, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a daidai lokaci irin wannan a cikin wannan wata na Ramadan, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Tsagero, ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina, tarayyar Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Hashr. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 10, da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 11 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hashr, aya ta 11. Za mu tashi akan aya ta 11, inda Allah ta'ala zai ba mu labarin munafukai wanda a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wa mutanen Banin Nadir saƙon cewa tunda sun warware alƙawarin da ke tsakaninsu, to su fita daga gidajensu su kama gabansu su bar Madina. To sai munafukai suka aika musu da saƙon cewa kar su fita, su yi zamansu, za su taimaka musu idan manzon Allah ya fito zai yaƙe su, to za su taimaka musu, za su tsaya a yaƙin da su, da haka su yi zamansu. To kuma Allah da ikonsa, lokacin da abin ya zo sai suka kasa zuwa su taimaka musu. To ayoyin da za mu karanta yanzu, Allah zai sanar da mu abin da ya faru tsakanin su munafukai da mutanen Banu Nadir, Ahlul kitabi, Yahudawa, da kuma dalilin da ya sanya suka kasa zuwa su kai musu agaji ko su taimaka musu. Shine Allah ta'ala yake cewa: alam tara ila alladhina
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Na Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: alam tara ilal ladzina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abadan wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakazibun. Allah ya ce: alam tara ilal ladzina nafaqu, ya kai mai sauraron karatu, labarin waɗannan waɗanda suka zama munafukai bai zo maka ba? Yaquluna, wanda suke ce ma ƴan uwansu, allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, min ahlil kitabi, daga cikin mutanen Ahlul kitabi, su ne mutanen Banu Nadir. Allah ce labarin munafukai bai zo maka ba? Munafukan nan na Madina, su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da makamantansa, wanda su ne suke ce ma Ahlul kitabi na Banin Nadir lokacin da manzon Allah ya ce su fita, sai suka aika musu da saƙo cewa kar su fita. La in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, idan ma fitar ta kama to za mu fita tare da ku, ma'ana kar ku fita, za mu taimaka muku sai in an fi ƙarfinmu.
Idan an fi ƙarfinmu kuma ba za mu baku ku fita ku kaɗai ba, mu ma za mu bi ku a fita tare. Wala nuti'u fikum ahadan abadan, mu ba za mu yi ma wani da'a ba a kanku kowane ne shi. Suna nufin ba za su yi wa manzon Allah da'a ba a kansu. Wa in qutiltum, in ka har manzon Allah ya yaƙe ku, lanansurannakum, to mu ma za mu taimaka muku, za mu shiga a yaƙe shi. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakazibun. Allah ya shaida waɗannan mutanen wannan munafikai ƙarya suke yi, ba za su iya ba. To kun ga wannan ita ce ɗabi'a ta munafiki. Ku duba yadda suke ta rantsuwa a cikin wannan maganganun nasu. Malam Abubakar Gumi ya ce a cikin wannan bayanin nasu sun yi rantsuwa har a wuri huɗu. La muqasmin fil arba'ati, a wuri huɗu da suka ce la in ukhrijtum, la in wallahi idan aka fitar da ku za mu bi ku a fita tare da mu. Sannan kuma da la in ukhriju, sannan wala in qutilu, sannan wala in nasaruhu. Kaga nan dan rantsuwa ce, duk lamul qasami ce a wurin. Ma'ana a saƙon ma sai da suka dinga yi wa mutanen Banu Nadir rantsuwa don su yarda da su. Wallahi in dai har za a kore ku daga Madina, sai dai a kore mu tare da ku. Wallahi in ya zo ya ce zai yaƙe ku, wallahi za mu taimaka a yaƙe shi. Kaga suka yi ta rantsuwa. To shi dama munafiki bai ɗauki rantsuwa bakin komai ba. To bayan sun musu wannan alwashi, sun musu wannan alƙawari, sun yi rantsuwa cewa za su yaƙe su, to me ya faru bayan nan? La in ukhriju.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Kaga Allah ya ce la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahu wala in qutilu la yansurunahum wala in nasaruhum la yuwallunna al-adbara thumma la yunsaru. Allah ya ce la in ukhriju, idan da za a kori mutanen Banin Nadir, a kore su, Allah ya ce la yakhrujuna ma'ahum, ba za su bi su ba. Rantsuwar ta banza ce suka yi masu. In korar ta zo ba su bin su. Wala in qutilu, in kuma ta kama za a yaƙe su, Allah ce la yansurunahum, ba za su taimaka musu a yaƙin ba. Wala in nasaruhum, in kawo har ka gansu a filin yaƙin sun zo, la yuwallunna al-adbara, da an fara yaƙin kuma za su juya da baya su ruga. Summa la yunsaru, daga nan ba za su sake dawowa su taimaka a yaƙin ba. Allah ya ce ƙarya suke, ba za su taimaka musu a yaƙin ba, in ma an kore su ba za su fita tare da su ba. In kawai har ka gama sun zo wajen yaƙin kamar za su taimaka, to sai dai su zo don yaudara, da an fara yaƙin kuma su zara jiki sai su ruga. Wannan haka su ɗabi'an munafukai suke, ba wai musulmai kaɗai suke ma haka ba, ƴan uwansu kafirai ma haka suke musu. Tunda ahlul Banu Nadir ai kafirai ne, ahlul kitabi ne, amma je yadda suka yaudare su. Kuma ƙarshe ɗin lokacin da yaƙin ya zo haka suka yi. Manzo Allah ya je ya kewaye garin. Wasu malaman tarihi sun ce kwana 6, wasu malaman tarihi ma suna cewa kwana 20, amma ba munafikin da ya kawo gudunmuwa. Har dai suka yadda suka zauna akan sulhun da manzon Allah ya ce su shine su fita su bar garin, kuma su fita da kayan raƙumi ɗaya. To kuma haka suka fita din. Idan da tun farko sun bi umarnin manzon Allah, to da sun fita da dukiyoyinsu, amma saboda sun ƙi bin umarnin manzon Allah, sai daga baya sai aka ce to kowa ya ɗauki kayan raƙumi ɗaya. Munafukan kuma suna can gefe suna kallon abin da ake, ba wanda ya kawo agaji, ba wanda ya kawo gudunmuwa. Allah ya shirya da mu. To bayan nan sai Allah ya ce ni la'antu
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ta'ala ya ce la'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah zalika bi annahum qaumun la yafqahuna.
To me ya sanya munafikai ba su kai gudunmuwa ba? Me ya sanya ba su kai agaji ba bayan sun yi rantsuwa sun ce za su taimaka in za a yaƙi Banin Nadir? Sun ce in ma fita ne sai dai a fita tare da su. To amma sai gashi an je an yaƙe su, an kore su, ba a ga wani munafiki ya kai gudunmuwa ba. Ba a ga wani munafiki ya zo ya ce zai yi yaƙi ba. Allah ya ce dalilin da ya sanya ba su je sun taimaka ma Banin Nadir ba, dalilin ƙwara ɗaya ne. Dalilin shine la'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Su munafiqan, ko musulmai masu imani mu'minai, sun fi tsananin tsoron ku a cikin zukatansu sama da yadda suke tsoron Allah. Mun gane, munafiki ya fi tsoron mutum akan Allah. Sun fi jin tsoron muminai su haɗu da su a filin yaƙi fiye da yadda suke tsoron Allah. Tsoron Allah su bai da yawa kenan. Sun fi tsoron mutum akan Allah. Mun gane? To Allah ta'ala ce zalika bi annahum qaumun la yafqahun. Sun zama haka ne, sun fi tsoron mutane da tsoron Allah saboda mutane ne wanda yake la yafqahuna, ba su da fahimta, ba su da fahimtar addini. Domin da suna da fahimta mai kyau, ya za a ka ji tsoron ɗan adam ka ba Allah? Duk wanda yake da fahimta mai kyau ba zai ji tsoron mutum ba sama da yadda yake jin tsoron Allah. Allah to su munafikai haka suke. Saboda me? Wannan sun san in sun haɗu da muminai a wajen yaƙi kashe su za su. To suna ganin shi kuma Allah ko da zai kama su ba yanzu ba, sai nan gaba zai kama su ya musu azaba. Da haka sun fi jin tsoron azaba ta kusa akan ta nesa. Wanda wannan yana nuna rashin hankalinsu da kuma rashin fahimtar su ta wayewa. Domin duk wanda ya zama waye ya san Allah shine wanda ya fi cancanta a ji tsoronsa sama da ɗan adam. Na'am, la yuqatilunakum.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allah ya ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassana aw min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Allah ta'ala ya ce la yuqatilunakum jami'an, ba za su taɓa yaƙar ku ba, ai al-yahud, su Yahudawa, jami'an mujtami'ina gaba ɗayansu. Amin ce akwai Yahudawan Banin Nadir, akwai Yahudawan Banu Qainuqa, akwai Yahudawan Banu Quraiza, duk a Madina. To ba su da haɗin kan da za su haɗu wuri guda su yaƙi manzon Allah. Shi ne Allah ce su Yahudawa ba za su taɓa haɗuwa ba su haɗa ƙarfi wuri guda don su yaƙe ku. Saboda me? Saboda tsoro. Yahudawa matsoratan mutane ne a wajen yaƙi. Suna da wannan tsananin tsoron, to shi yasa ba su iya tunkarar musulmai. Allah ya riga ya karya su, ya sanya musu tsoron musulmai. Mun gane? Illa fi quran muhassana. Allah ya ce in kawo har kaga sun yaƙe ku, sai dai a cikin alƙarya wadda take muhassana, wadda take kewayayya, wadda take da ganuwa. Ma'ana sai a cikin gari kenan. To duka wanda ga yana yaƙi a cikin gari, ai dole ya yaƙi. An kawo ma yaƙi har cikin gida, to sai kai kwance a zo gida ana kama ka ana yanka ka, dole za ka motsa ko ɗan yaya ne. Kamar nan Allah yana mana isharar cewa su ba za su taɓa yaƙar musulmai ba, sai dai yaƙi in ya zo masu har cikin gida don su kare kansu. To nan kawai za su iya fuskantar musulmai. Amma su fito su kawo musulmai farmaki ko kuma su haɗu da musulmai a wani wuri daban fili gaba da gaba, to Allah ya ce munafikai wai Yahudawa ba za su taɓa yin irin haka ba. In ka ga sun yaƙi da ku, to sai dai a cikin gari wanda yake kewaye da ganuwa, aw min wara'i judur, ko kuma ta bayan bango, ta bayan katanga, yaƙin sunkuru kenan. Su jefo kibiya su koma su laɓe bayan bango, su jefo mashi su koma su laɓe bayan bango, amma su fito ai gaba da gaba, Allah ya ce ba za su yi ba. Amma ba wai ba su da ƙarfi ba ne ba.
Ba ba su da makamai ba ne ba. Allah ce ba'suhum bainahum shadidun. In yaƙi ya kama tsakanin su yasu yasu, to kuma suna da tsananin yaƙi. Suna da tsananin yaƙi. Amma dai ku ne ba za su iya yaƙa ba saboda tsoron da Allah ta'ala ya saka a cikin zukatansu. Tahsubuhum jami'an. Kuma idan kai kana waje zaka dinga kallon su kamar suna da haɗin kai, sai ka ɗauka tafiyar su guda, ƙungiyar su guda. Amma wa qulubuhum shatta, zukatansu a rarrabe suke. Zukatansu a rarrabe suke. Yahudawa babu wanda ya kai su ƙabilanci a duniya. Ba wai yau ba, tun a da. Ku duba Annabi Musa yadda ya sha wahalar su. Suna da gidaje guda 12 Yahudawa. Gidajen nan guda biyu suna komawa ga 'ya'yan Annabi Yaqub su 12. Kowanne ɗa daga cikinsu ya samar da gidan Yahudawa guda ɗaya. Annabi Yusuf da ɗan uwansa da kuma sauran 'yan uwansa su 10 ɗin nan. To su ne jama'ar Yahudawa. Har zamanin Annabi Musa kun ga yadda suka dinga ba Annabi Musa wahala. Ko ruwa za a sha, to sai dai kowa a samu mai wurin shan shi. Wannan ɗan wannan gidan bai yadda ya zo ya sha a nan gidan ba. Ɗan nan gidan ba zai zo nan gidan ya sha ba. Lokacin ma da suka yi tsananin fari, da suka nemi Annabi Musa ya addu'a a shayar da su ruwa, da aka tashi shayar da su ruwan sai da aka yi musu idaniya 12. To amma idan kana wajen su kaga suna abubuwa, sai ka ɗauka duk a tare ake, dunkule ake wuri guda. Allah ta'ala ya ce za ka yi zaton cewa kansu ɗaya ko suna da haɗin kai, amma wa qulubuhum shatta, suna da rarrabuwa a cikin zukatansu. Idan kaga Yahudawa sun haɗa kai, to sun samu wani abokin gaba ne wanda yake yaƙar su gaba ɗaya, to nan za su haɗa kai don su ceci kansu. Amma da zarar an ce maka ba wani abokin gaba, to sai faɗa ya dawo cikin gida tsakaninsu. Haka Yahudawa suke. Yanzu da ga kamar sun haɗa kai a duniya, suna da manufa ne ta yaƙi. To amma da an ce ba wannan yaƙin, to kuma rabewa za su yi, kowa zai kama gaban shi. Allah ya ce zukatansu ne ba guda ɗaya ba, suna da zukata mabambanta juna. Zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Allah ya ce kuma wannan ya faru ne saboda su sun kasance mutane ne wanda ba su da hankali. Masaluhum fi tarkil imani wa ma sayahsulu alaihim min dhalika min al-qatl wal asra wal hazima fi dunya. An ce musu ba su da hankali ne domin sun ƙi yin imani. Wanda kenan duk wanda bai imani ba ya zama mahaukaci, inda ya yi aiki da hankalin zai zo ya karɓi imani. Sannan kuma an ce musu ba su da hankali saboda sun san bala'in da zai same su nan gaba in ba su yi imanin ba, na kisa da kamawa da kuma watsewa da za su yi. Amma duk da haka wannan bai sanya sun zo sun yi imani ba. Kaga babu hankali kenan a ciki. To wannan shine abin da ya faru tsakanin munafukai da ainihin waɗancan mutane na Banin Nadir. Sun ce za su taimaka musu, amma suka yi musu ƙarya, ba su je sun kai musu taimako ba. To shine Allah ya ba mu labarin cewa ga dalilin da ya sanya ba su cika musu wannan alƙawarin ba, ba su iya fuskantar musulmai ne a yaƙi, aka kawo dalilai na rashin zuwa su ba da gudunmawa a wannan yaƙi. To bayan da Allah ta'ala ya ƙara ba mu wannan labarin na abin da ya faru tsakanin manzon Allah da Yahudawan Banin Nadir, da kuma abin da ya faru tsakanin Banin Nadir da munafukan Makka, munafukan Madina. To kuma yanzu Allah ta'ala zai dawo kan muminai masu imani, zai masu wa'azi mai shiga zuciya. Allah ta'ala ya ce ni ya ayyuhal ladzina amanu. A ba shi ba ne ba ko?
كمثل
Ba mu kawo nan ba ko? To na mu je, akwai saura. Kamar salil ladhi kamar salil shaytani, ko ba shi ba ne?
كمثل الذين
To haka ne, kamar salil ladzi, kamar salil ladzina min qablihim.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب عليم.
To Allah ya ce kamar salil ladina min qablihim qariban zaqu wabala amrihim wa lahum azabun alim.
Ƙarshen al'amarin su mutanen Banin Nadir, Allah ya ce al'amarinsu kamathal ladina min qablihim qariban, yayi kama da al'amarin kafiran da suka zo kamin su nesa ba kusa ba, gab da gab. To su waye wanda suka zo nesa kamin su? Ai bi zamanin qarib, da lokaci dan kankane. Wa hum ahlu badarin minal mushrikina, su ne mutanen Badar mushrikan. Amma ai kuma su ma kama su aka yi aka karkashe su. To shine Allah yake cewa abin da ya samu mutanen Banu Nadir yayi kama da abin da ya samu kafiran Makka a yaƙin Badar da aka yi. Me ya same su? Zaqu wa bala amrihim, sun ɗanɗani kuɗar al'amarinsu. Ai uqubatihi fid dunya min qabli min qatlin wa ghairihi, an karkashe su a nan duniya, sannan kuma waɗansu an kama su. Sannan walahum azabun alim, suna da wata irin azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama. To abin da ya samu mutanen Badar, kafiran Makka, to irin sa ne ya samu mutanen Banu Nadir. A waɗansu malaman tafsiri kuma suka ce a ba mutanen Makka ayat take ishara zuwa gare su ba, tana magana akan Yahudawan Banu Quraiza. Su ma Yahudawan Banu Quraiza kusan haka aka yi musu, kusan su ma haka aka yi musu, amma su hukuncin su ya mafi na Banu Nadir tsanani. Kuma su Banu Nadir cewa aka yi su tafi, amma na Banu Quraiza yanka su aka yi. Duk wanda ya balaga sai da aka kama shi, aka kwantar da shi, aka yanka shi. Shine hukuncin da aka yanke musu. To Allah ta'ala ya ce abin da ya same su yayi kama da abin da ya samu Banu Nadir, yayi kama da abin da ya samu waɗancan Yahudawa na Banu Quraiza, ko kuma ka ce yayi kama da abin da ya samu kafiran Makka, duk zai iya shiga. To kaji wannan shine misalin su. Sannan ga wani misalin nasu, kamar salin shaytani.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك، قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Na'am. To Allah ya ce kamathali shaytani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Abinda munafikai suka yi ma mutanen Banin Nadir na shigo-shigo ba zurfin da suka yi musu, a kun ga haka suka yi musu, ku tsaya kar ku tafi, za mu taimaka muku. Wannan shigo-shigo ba zurfin, Allah ta'ala ya ce ta yi kama da yadda shedan yake wa mutum shigo-shigo ba zurfi. Shedan ne zai zo ya zuga mutum, yi kaza, yi kaza na saɓon Allah, sai ya kai mutum ya aikata aikin, sai shedan kuma ya dace shi ba ruwansa, sai ce shi tsoron Allah ma yake ji, kai kai abinka. Kaga shedan shi ma shigo-shigo ba zurfi yake wa mutane. To shine Allah ya ce abin da munafikai suka yi Banu Nadir kamar salin shedani, yayi kama da abin da shedan ke wa mutane. Iz qala lil insani, lokacin da shi shedan zai ce wa mutum ukfur, ka zama kahiri, kai kafirci, ko ka aikata sabo kaza. Falamma kafara, yayin da ya biye masa yayi wannan kafircin ko ya aikata wannan saban, qala ash-shaytanu lahu istihza'an wa sukuriyatan bihi, sai shaydan ya ce wa wannan mutumin yana masa izgili, yana cewa inni bari'un minka, ba ruwana da kai ne, inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ɗin nan da kake gani ni ina tsoron Allah ubangijin halittu. Kaji wai shedan zai ce ma mutum wai yana tsoron Allah. Hakaza yusawwiru ash-shaytan lil insani amalan sayyi'an, haka shedan yake suranta ma dan adam aiki mummuna, ya nuna masa annahu nasirahu, zai taimake shi in hasala shay'in yu'bihi, in wani abu ya taso wanda zai cutar da shi. Wa anna fi irtikabihi rahatun, sannan ya nuna mashi in ya aikata wannan laifin akwai sauƙi, zai huta, zai ji daɗi. Hatta izaktarra al-insan, to sai mutum ya ruɗu da wannan huɗuba ta shedan, wartakabal jarima, ya aikata laifin.
Ya turkuhu shaytanu ba'du an yastahzi'a bihi, sai shaydan kuma ya gudu ya bar shi yana masa izgilanci, yana cewa shi tsoron Allah yake ji, ba ruwan shi. To haka shaydan yake wa mutum. To kaga idan mutum ya fahimci shaydan a haka, to sai ya taka tsantsan da shi. Zai zo ya ziga ka, duk laifin saɓan da mutum zai yi, shaydan ne ke ziga shi. To idan ya zo wajen ziga ka, wannan zai dinga ziga ka, zai shiga zuciyarka ya dinga yi ma saƙe-saƙe. Domin manzon Allah ya ce a hadisi, shaiɗan yana gudu jikin ɗan adam kamar yadda jini ke gudana. Ya jire shaiɗan, shaiɗan yana gudu a jikin ɗan adam majarayar dami, yadda jini ke gudu. To zai zo zuciyar mutum sai ya dinga yi mai saƙe-saƙe, kayi kaza, kayi kaza mara kyau. Sannan in kuma na abari ne ya ce kar kai kaza, kar kai kaza. To zai dinga ziga shi, zai dinga ziga mai. In mutum yana kawo ma kanshi uzuri, to in kaza ya faru fa, sai ya kawo mai mahita. In kaza ya faru, to ga yadda za ka yi. Haka zai dinga bin sa, yana ziga shi, yana ziga shi. To da ya aikata aikin, to sai shedan ya koma gefe guda, sai ya ce inni bari'un minka, ba ruwana da kai, ko lahira muka je karkace ni, ba ruwana da kai, inni akhafu Allah, ni ina tsoron Allah. To haka shedan yake. Da haka duk wanda ga ya aikata laifi, yana aikata zunubi, to yana bin hudubar shedan ne. Shedan yana nuna maka tun a nan duniya cewa in fa aka je lahira cewa zai ba ruwan shi, kai kai kayanka. To Allah ya tsare mu daga sharrinsa. To irin yadda shedan ke wa mutum, kun ga haka munafikai suka yi mutanen Bani Nadir. Manzo Allah ya ce ku tashi, suka ce kar ku tashi, ku zauna, za mu taimaka muku, muna tare da ku. Amma da ranar da ta zo, ranar da za su kawo taimakon, sai su iya kai taimako. Kaga sun mai shigo shigo ba zurfi. To haka shi ma shedan yake wa mutane shigo shigo ba zurfi, ya kai su su aikata laifi, su aikata saɓon Allah, sai kuma ya dace shi ba ruwansa, ce shi yana tsoron Allah ne. To bayan wannan din sai wa'azin da Allah ta'ala zai wa mu'mine masu imani. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
A ya nake tsallake? To Allah ya ce fa kana aqibatuhuma annahuma fin nar khalidina fiha wa zalika jazaa'u zalimin. To shedan ya zuga mutum yayi kafirci. To sai Allah ya ce fa kana aqibatuhuma, to makomar su shi shedan din da wanda ya ruɗa yayi kafirci, annahuma fin nar, su duka za makomarsu ita ce wutar jahannam, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki, wa zalika jazaa'u zalimin, wannan kuma shine sakamakon mutanen da suka zama azzalimai. Azzalimai a nan yana nufin alkafiri, sakamakon mutane wanda suke kafirai. Da haka wannan ya nuna mana shedan makomarsa wutar jahannama. Kafiran da ya ziga suka ƙi yin imani da Allah, suka ƙi yin imani da manzon Allah, su ma duka makomarsu tare da shi shine wutar jahannama. Kafirai makomarsu wutar jahannama, shedan ma makomarsa wutar jahannama. Ashe kaga idan Allah ya yoka musulmi sai ya gode wa Allah, saboda Allah ya kare ka daga komawa wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Na al-imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaya a cikin littafinsa al-Musnad daga Jabir, daga Jarir ibn an abihi qala, ya ce kunna inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sadrin nahar, qala faja'ahu qaumun hufatun uratun mujtabi an-nimar aw al-aba muqallidi as-suyuf, ammatuhum min Mudar bal kulluhum min Mudar. A ya ce wata rana suna zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rana, sai ga waɗansu mutane sun zo. Mutanen nan ba takalma a ƙafafuwansu, ba tufafi a jikinsu, sai wani ɗan abu kawai na fatu wanda suka sanya suka rufe al'aurarsu. Da ka gansu suna jin yunwa, suna cikin wahala.
Dukkaninsu suna rataye da takubbansu. Marwacin hadisin ya ce mafi yawansu sun fito daga ƙabilar Madar, ce aka su duka ma 'yan ƙabilar ne. Manzo Allah yana ganin su, fata gayyara wajhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ra'a bihim min alfaqa. Manzo Allah yana ganin su sai bai ji daɗi ba, saboda yanayin yadda ya gan suna cikin yunwa, suna cikin talauci, suna cikin tsiraici. Qala fa dakhala summa kharaja, sai manzon Allah ya shiga gida, bayan wani lokaci sai ya fito. Fa amara Bilalan fa azzana wa aqama as-sala fa salla thumma khadaba fa qala. To sai manzon Allah nan take ya shiga gida ya fito, yana fitowa sai ya ce masa Sayyidina Bilal a kira sallah. Aka kira sallah, bayan an kira sallah ya ce a iqama, aka yi iqama, sai aka yi sallah. Bayan an ƙara sallah sai manzon Allah ya tashi wa mutane jawabi. Faƙala sai ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ila akhir al-aya. Wa qara'a al-ayatu allati fil hashri wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. To bayan a cikin hudubarsa sai ya buɗe hudubar da ayoyi guda biyu. Aya ta farko, ayar da ke cikin suratul Nisa'i, ya ayyuhal ladzina amanu ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa taqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Sai ya kawo wannan aya. Bayan ya kawo ta sai ya kawo wannan ayar, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Me alaƙar waɗannan ayoyin da waɗannan baƙi wanda suka zo wajen manzon Allah? Wannan aya ta farko ta Nisa'i wanda manzon Allah ya kira, kaga yana nuna musu cewa da su da waɗannan mutane wanda suka zo asalinsu ɗaya, babansu ɗaya, shine Annabi Adam. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Kaga babansu ɗaya shine Annabi Adam da matarsa Hawwa. Da haka tushen su ɗaya. Da haka mutanen nan da suka zo ƴan uwansu ne, suka zo wurin su neman taimako. Sannan sai ya ja wannan ayar, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta tsaya ta nazari, ta tsaya ta bincike, ta duba, ta ga menene take aikatawa ligadin dan gobanta kiyama kenan. Ma'ana duk abin da zaka yi ka kalla me ribar ka a gobe kiyama, ba me ribar ka a duniya ba. Ko da zaka ci riba a duniya, to ya zaman dai akwai ribar da zaka samu kuma a lahira. Da haka yanzu kamar manzon Allah yana ce musu ku taimaka mu waɗannan mutanen, ku ciyar da su don ku aje wani abu a gobe kiyama wanda za ku samu in kun je. Da haka ya ce maza maza a taimaka ma waɗannan mutanen. Shikenan marwayacin hadisin ya ce tasaddaqa rajulun min dinarihi min dirhamihi min thawbihi min sa'i burrihi min sa'i tamrihi hatta qala walau bi shiqqi tamratin. Manzo Allah ce ku taimaka wa mutanen nan, ku kawo gudunmuwa, mai dinari ya kawo, mai dirhami ya kawo, mai tufafin sawa ya kawo, mai sa'in alkama ya kawo, har ta kai manzon Allah ya ce kai mai tsagen dabino ya kawo. Kaga wannan yana nuna kowa zai iya yin taimako, kowa zai iya yin sadaka. In wani ya ba da buhun shinkafa, kai kila zaka iya ba da rabi ko zaka iya ba da kwata, to ba wanda ya hana ka ba da, ba da. In wani ya ba da gero tiya 10, kai kila zaka iya ba da rabin tiya, kai ma ba da rabin tiyan ne. In duk ka rasa wannan, zaka iya ba da tsagin dabino, ba da. Da haka manzo Allah ya ce a taimaka ma waɗannan mutane. Qala faja'a rajulun min al-ansari, sai ana nan an yi zaune sai a rasa wanda zai fara ba da gudunmuwa. Sai wani mutum ne cikin mutanen Madina ya tashi. Da ya tashi sai ya je gida ya ɗauko abinci ya zo ya ajiye, ya ce manzon Allah ga gudunmuwa ta. Summa tataba an-nas, sai mutane ana ganin ya buɗe ƙofa sai aka tashi aka yi ta kawo gudunmuwa, aka tashi aka yi ta kawo gudunmuwa. Marwacin hadisi ya ce har sai da aka tara nan tarin abinci, nan kuma tarin tufafin sawa. Manzon Allah ya farin ciki sosai. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man sanna fil islam sunnatan hasanatan Falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'an. Wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'an. Sai manzon Allah ya ce duk wanda ya fara wani aiki kyakkyawa a musulunci, mutane suka gan shi suka yi koyi da shi, to za a bashi ladar wannan aikin mai kyau, sannan za a bashi ladar wanda suka kwaikwaye shi a bayansa. Wannan mutumin da ya fara kawo sadaka aiki ne mai kyau, sunna ce yayi. To yanzu tunda shi ya buɗe fagen, to duk wanda ya kawo gudunmuwa daga bayan shi, da waye koyi? Da shi ya koyi, to sai an bashi ladar shi. In mutum 1000 suka kawo gudunmuwa a bayan shi, to sai an ba su ladan mutum 1000 ɗin nan. In mutum miliyan 1 za su kawo gudunmuwa bayan kai ka buɗe, duk wanda ya kawo sai an ba gudunmuwa. Haka manzon Allah ya ce wanda kawai ya fara mummunan aiki a musulunci, shi ya buɗe ƙofa aka gani, waɗansu suka dinga biyowa bayan shi suna aikatawa, shi ma sai an rubuta mai zunubinsu. Shi ma sai an rubuta mai zunubinsu. Ku duba ku ga Annabi Adam yana da 'ya'ya guda biyu, cikinsu suka yi faɗa, ɗaya ya kashe ɗaya. Wannan wanda ya kisan kai ɗin shi ya fara kashe mutum a duniya, tunda aka yi duniya shi ya fara kisan kai a tarihin duniya. Amma manzon Allah ya ce ko yau aka kashe mutum sai an rubuta mai kamar shi. Ko yau aka kashe, shi ɗaya ya kashe, amma yau mutum nawa aka kashe? Duk sai an lafta mai zunubinsu. Saboda me? Shi ya fara wani ya gani. Shi yasa duk yadda za a yi, kar ka yarda ka sunnanta wani mummunan aiki a cikin al'umma. Ya zama to kai ka fara wani aiki mara kyau, mutane su gani a wurinka su dinga kwaikwayonka a bayanka, wallahi ko ka mutu kana kabari sai zunubi ya dinga je maka. Yi ƙoƙari ka assasa aiki kyakkyawa, mutane su gani su koya a wurinka, ko ka je kabari aikin zai je gaba da shi maka. Shi yasa da an ce rige-rige ake, da an ce a taimaka, wallahi in kana da shi yi farko, yi ƙoƙari ka fara sakawa. To zan ka saka, duk wanda ya biyo bayanka za ka samu kamashi. Allah ya ba mu ikon taimakawa. To sai manzon Allah ya ja, kun ga ya ja wannan ayar. Shi yasa Imam Ibn Kasir ya kawo wannan hadisin a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Wa'azin da Allah yake wa masu imani, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Kaga duk muna ciki. Sahabbai da su ake magana farko, dan su ayar ta sabka a gaban su. To amma duk wanda ya imani a bayansa yana ciki. Sai Allah ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ƙara jin tsoron Allah. Me jin tsoron Allah? Kiyaye dokokin Allah. Idan Allah ya ce ayi kayi, in Allah ya ce a bari ka bari, shine tsoron Allah. Tsoron Allah ba a baki yake ba ka ce ina tsoron Allah, a'a, a aiki ake ganin tsoron Allah. Duk wanda kaga yana kaffa kaffa da dokokin Ubangiji, idan Allah ya ce ayi yana ƙoƙarin yi, idan Allah ya ce a bari yana kaffa kaffa, yana ƙoƙarin barin wannan, to wannan alama ce ta tsoron Allah. Amma wanda za a ce mai Allah ya ce ayi ya biris ya ƙi, Allah ya ce kar a yi, ka gan shi ya dage yana wannan abin, to wannan akwai alamar rashin tsoron Allah tare da shi. Sai Allah ya ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku ƙara jin tsoron Allah. Sannan wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, ku yi tsokaci ko ku yi nazari, ku duba ku ga me kuke aikatawa dan gobanku. Algad a nan ana nufin yawmul qiyama, ba gobe ta ya gobe ba, alƙiyama ake nufi. Me kake aikatawa dan ƙiyamarka? Duk abin da za ka yi, ka auna ka ga wace riba za ka ci a lahira in ka yi wannan abu. In ba riba ka bar shi. Da wannan ayar ne malamai suke kafa hujjar kai makan ka hisabi kamun a yi maka hisabi. Hasibu anfusukum qabla an tuhasibu. Ku makan ku hisabi kamun Allah ya maku hisabi. Ka dinga bibiyar ayyukanka. Shin mene yau? Nayi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza na kuskure, na yi kaza, to ka gyara. Gobe ma ka binciki kanka, jibi ma ka binciki kanka. In sati ya zo ƙarshe ka zauna ka binciki kanka a satin nan, me kai mai kyau, me kai mara kyau. Sai ka gyara mara kyan da kai, mai kyan sai ka ci gaba. In shekara ta yi, yi bitar abin da ka aikata a wannan shekarar. To in kana ma kanka hisabi, to ran da Allah zai tsare ka ya maka hisabi, sai hisabin ya zo mai sauƙi, dan dama ka riga ka ma kanka hisabi kafin hisabin Allah.
Shi ne abin da wannan aya take nufi, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi. Sai Allah ya sake maimaita ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah mai ba ku labari ne na abin da kuka aikata, ya sani. Haka zai gaya muku abin da kowa ya aikata, sannan kuma zai mai sakayya akan abin da ya aikata. Allah ya shirye da mu. Da haka duk abin da za mu yi, mu dinga aunawa mu gani me sakamakon da za mu samu a lahira. Idan ka ga za ka samu lada in ka aikata wannan abin a lahira, ka aikata. Idan ka duba ka ga cewa kai, wannan abin fa in na yi shi akwai matsala, za a samu zunubi ko Allah zai fushi da ni, to kar kai wannan abu. Sannan ka dinga bibiyar ayyukanka na jiya, na shekaran jiya, kana ganin ina kai daidai don ka ci gaba da yi, ina ne kai ba daidai ba don ka gyara. Yanzu ba mun yi azumi 7 ba? Sai ka zauna ka ce to yanzu ni da aka yi azumin nan 7, wai mi ma na yi tukun? Na sauke Alƙur'ani? An yi ƙiyamun laili duka da ni? Na je karatun tafsiri duka tunda aka fara? Kaga kana ma kanka hisabi kenan. Sai ka gano cewa har yanzu ko izib 5 ba kai ba, to ka san akwai matsala. Sai ka ce to wajen karatun Alƙur'ani akwai matsala, bari in gyara. Tunda aka fara ban yi fashin tarawi ko ɗaya ba, to wajen tarawi da kyau, in ci gaba a haka. Shine abin da ake nufi. Mun gane? To idan kana yi ma kanka haka, to za ka kana gyara ɓannarka, kana tabbatar da daidanka. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce la yastawi.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم.
Na'am.
أولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah ya ce wala takunu, kar ku zama, kallazi nasullaha, kamar waɗannan waɗanda suka manta da Allah, ai azabahu, suka manta da azabar Allah. Fataraku da'a allati yaktabiha dhikruhum, sai suka bar yi ma Allah da'a saboda sun manta da azabar Allah. Allah ya ce to kar ku zama kamar waɗannan wanda suke mantawa da lahira, suke mantawa da azabar Allah, suke mantawa da fushin Allah. Fa ansahum anfusahum, wannan sai ya sanya suka manta da kansu. An yuqaddimu laha khairan, ya suka manta da kansu, suka kasa yi ma kansu wani aiki na alkhairi. Duk wanda bai ma kansa aikin alkhairi to ya manta da kanshi, domin kamar yana sallama kanshi ne Allah ya masa azaba. Allah ya ce ulaika humul fasiqun. Da haka suka manta su yi aikin alkhairi, fa adahu umra fil batil, suka karar da rayuwar cikin banna. Duk wanda ga ya shagala ya dulmu ya kan cikin banna, to ya manta da kanshi, bai ma kansa adalci ba, bai ma kanshi qiyamul layli ba. Wa matu, suka mutu a haka, fa dakhalun nar, suka shiga wuta. Wannan ya manta da kanshi kenan, saboda mantawa da kanshi yayi, ya kasa yi ma kansa aikin alkhairi dan ya cece shi gobe kiyama. Allah ce ula'ika humul fasiquna, masu irin wannan ɗabi'ar wanda suke mantawa da Allah, suke mantawa da kawunansu, to su ne fa fasikai, alkharijuna an da'atillahi, wanda suke ma Allah da'a, suke ma Allah tawaye daga yi masa da'a. Wa amma man ittaqallaha, amma wanda ya ji tsoron Allah, wa ma nasiyahu, bai manta da Allah ba, wa qaddama li nafsi, ya gabatar da ayyuka ga kansa, wa huwa min ashabil janna, to shi wannan yana cikin 'yan aljanna. Kaga an samu 'yan wuta, an samu 'yan aljanna kenan. To sai Allah zai muƙarana tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna, cin daidai suke ko akwai bambanci? Allah ya ce mai la yastawi.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce la yastawi ashabul jannati, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. La yastawi ashabun nar wa ashabul janna, ba za su taɓa zama daidai ba, ashabun nari ma'abuta wuta, wa ashabul janna da ma'abuta aljanna, ba za su taɓa zama daidai ba. Ashabul jannati Humul faizuna, su 'yan aljanna su ne masu rabauta, ai annajihuna, masu kuɓuta daga wutar jahannama. Haisu istakmalu nufusahum fasta'hillu aljanna, ta yadda ba su manta da kawunansu ba, sun makansu ayyuka don kiyamarsu, sai suka cancanci shiga gidan aljanna. Su ne waɗanda suka yi aiki domin kawunansu a nan gidan duniya, suka watsar da sha'awace-sha'awace, suka nisanci wutar jahannama. Da haka ɗan aljanna bai yin daidai da wanda yake ɗan wuta, akwai bambanci. Mun gane, akwai bambanci tsakanin 'yan aljanna. 'Yan aljanna su ne masu rabauta, duk wanda ya samu aljanna ya rabauta, wanda duk bai samu aljanna ba to shi kuma wannan ya taɓe. Kowaye, duk wanda aka gama hisabi aka ce an shi nan yi wuta, to ya taɓe. Amma duk wanda aka hisabi aka ce tafi aljanna, to wannan ya ci nasara, shine wanda ya ci nasara a rayuwar shi, kuma bai taɓa zama daidai da wanda yake ɗan wuta. Allah ya shirya da mu. Sai Allah ce ne:
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce law anzalna hazal qur'an, da a ce za mu sabkar da wannan alqur'ani, allazi huwa kalamuna, wanda alqur'anin nan maganar mu ce, almushtamilu ala alhaq, wanda ya tattaro gaskiya, a ce mu sabkar da shi ala jabalin, akan duwatsu ko wani dutse, la ra'aitahu kashi'an mutasaddian. Allah ya ce da kaga wannan dutsen yana mai cike da tsoron Allah, yana mai kankan da kan shi ga Allah mai girma da ɗaukaka, min kashiyatillahi, saboda tsoron Allah, saboda tsoron Allah. Wai da a ce alƙur'ani nan da aka sabkar ma mutane duwatsu ne aka kai mawa, a ba dutse fahimta ta alƙur'ani, to da kaga dutsen nan yana tsatsagewa saboda tsoron Allah da zai kama shi. Da dutse da ɗan adam wa ya fi ƙarfin zuciya misali ko ƙarfin jiki? Ai dutse ya fi ko. To alƙur'anin nan saboda tsananin wa'azin da ke cikinsa zai tsatsaga dutse. Ashe kai ma ɗan adam haka ake so, in ka ji alƙur'ani tsoron Allah ya kama ka, tsoron Allah ya kama ka, kai kuka saboda abin da alƙur'ani ya tattaro na wa'azi da tunatarwa da faɗakarwa. Allah ya ce wa tilkal amsal, wannan misali ne, nadribuha lin-nas, muke bugawa mutane, la'allahum yatafakkarun, ko mutum ya tsaya ya tunani, fa yu'minuna, ya imani, ya imani, ce ka to lalle wannan alƙur'anin yanzu dutse ma a ce in shi aka ba alƙur'ani sai ya fi ni tsoron Allah, to bari in gyara. Sai mutum ya gyara, shine wa'azin da ke ciki. Allah ya ce la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce misali ne aka buga dan sun tsaya su yi tunani, wa yu'minu, su yi imani. Da wannan ne wasu malamai suke cewa fala uzura li ahadin aqilun fi tarki tadabbur ayatil qur'anil karim. Babu wani uzuri ga mutum duk wanda Allah ya ba hankali, wanda duk Allah ya ba hankali, to Allah ta'ala ya yanke masa hanzarin cewa bai karanta alqur'ani ba ko bai wa'azi da alqur'ani ba. Duk wanda za a yi wa'azi da alqur'ani, inda yana da hankali mai kyau, zai fahimta, zai shiru kuma zai kama. In kawai ka ga mutum mai hankali amma ya ɓace daga alƙur'ani, to bai da uzuri kuma wajen Allah. Kenan gaskiyar da ke cikin alƙur'ani duk wanda ya ji ta sai ya yarda gaskiya ce, sai dai ya ƙi. Shi yasa ko kafiran zamanin manzon Allah sun san alƙur'ani gaskiya ne, amma ƙin yin imani suke da shi. Yahudawan nan sun san alƙur'ani gaskiya ne, hasada ta hana su yin imani da shi. To ko kafiran yanzu In za su ji Alƙur'ani, wallahi sai sun gane Alƙur'ani gaskiya ne, sai dai su yi imani saboda wani dalili. Da haka duk mai hankali in ya ji Alƙur'ani zai fahimce shi, zai gane shi. Allah shi da mu. Na'am, sai Allah ya ce ni.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Allah ya ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. To a ƙarshen surai, bayan da Allah subhanahu wataala ya ba da siffa alqur'ani cewa alqur'anin nan da za a ba duwatsu shi ba sai sun yi imani, to balle mu mutane. Wannan da ƙarfin wa'azin da ke cikin alqur'ani da kuma ƙarfin shari'a wadda ke cikin alqur'ani, kuma shari'a ce wadda duk mai hankali zai iya ɗaukar ta ya gane. To da aka siffanta alƙur'anin, sai kuma Allah ya siffanta kanshi shi mai alƙur'ani, wanda alƙur'anin magana shi ce. Sai ya ce huwallahu, Allah da ya saukar da wannan alƙur'anin wanda aka yi ma bayanin ko dutse aka kai mawa sai ya wa'astu. To shine fa Allah abin bauta, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu wani abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai shi. Duk duniya sama da ƙasa babu wani abu wanda ya cancanci a mai bauta in ba Allah ba. Duk wani abu wanda za a yi ma bauta ba Allah ba, wannan abin bai cancanci a yi masa bauta ba. An yi kuskure da ake masa bauta, amma Allah shine wanda ya cancanci a yi masa bauta shi kaɗai, ba tare da an haɗa shi da kowa ba. To Allah da yake da wannan siffar ta cancantar abota mai shi kaɗai shine wanda ya saukar da Alƙur'ani. Da haka wajibi ne kan kowane musulmi ya kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka a cikin ayyukansa, ya kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka a cikin ibadunsa, ya kaɗaita Allah ta'ala a cikin siffofinsa da sunayensa, kar ya haɗa shi da kowa, kar ya haɗa shi da abokin tarayya. Kuma cewa Allah shine wanda ya cancanci abota masa, duk ka ɗauki abubuwan da ake bauta mawa sai ga ba cancanci abota musu ba. Ko ma wane ne ka ɗauka. Idan ka ɗauki masu bautar gumaka, to nan za ka gane ma wauta da rashin hankalin da ke cikin bautar gumaka. Gunkin fa tun farko su suka sassaƙa shi, sai zo su aje shi kuma suna bauta mashi. To me aka yi? In har kai za ka iya yin shi, ai shi ya kamata ya bauta maka, ba kai ya kamata ka bauta mashi ba. To ya za a kai abin da za ka bauta mawa? Kaga wannan kenan. Masu bautar annabawa ko masu bautar Annabi Isa, Kiristoci kenan. Annabi Isa yanzu yana nan da rai? Baya da. Kaga tunda baya nan, to yanzu ya za a yi ka bauta mashi? Shi baya nan. In ka shiga matsala, ya za a yi ɗauke maka ita? Haka masu bautar waliyai da salihan bayi, irin masu bautar su Uzairu da makamantansu, duk za a gane shirme suke. Da masu bautar kaburbura, shi ya mutu har an binne shi, to kuma ka je kana roƙon shi, me zai iya yi maka? Kaga ba abin da zai iya yi maka. To amma Allah shine rayayye wanda kowane lokaci yana nan, kuma shine mai taimako, shine mai biyan buƙata. Ashe kenan shine wanda ya cancanci abota mashi. Alimul ghaibi wash shahada, Allah shine masanin gaibi da kuma abin da yake a fili, shine masanin abin da ya bayyana, shine kuma masanin abin da yake sirri. Abin da yake ɓoye gare mu, to Allah ya san shi. Abin da ke ƙarƙashin ƙasa yanzu nan ba wanda ya sani, amma Allah ya san abin da ke ƙarƙashi. Abin da ke cikin sammai duk sirri ne a wurin mu, ba mu sani ba, amma shi Allah ya sani. Abin da kuma ya bayyana gare mu wanda muke iya gani, to shi ma Allah ya san shi. Huwar Rahman, shine ubangijin nan mai rahama, shine ubangijin nan mai rahama. Rahamar Allah ba ta lissafuwa wanda ya ma ɗan adam. Sannan kuma shine Ar-Rahim, mai jin ƙai ga muminai musulmai a gobe kiyama. Ita rahamar Allah har wanda ba musulmi ba ana mawa, amma Ar-Rahim jin kansa, to wannan yana musulmai masu imani ne kadai. To wannan shine Allah da ya saukar da Alƙur'ani. Sai Allah ya ci gaba da siffanta kanshi, ya ce mai huwallahu.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
سبحان الله عما يشركون.
Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu, shine dai Allah nan, allazi la ilaha illa huwa, wanda ba wani abu wanda ya cancanci abota mai sai shi. Al-malik, ma'abocin mulki, mamallakin komai, mai mulki akan komai. Allah mai girma da ɗaukaka shine mamallakin komai, shine mai mulki akan komai. Sannan al-Quddus, wanda yake ma'abocin tsarki, ai at-tahiru amma la yaliqu bihi, wanda ya tsarkaka daga duk abin da bai dace da shi ba. Assalam, wanda yake assalam ay zus salama minan naqais, wanda yake ya kuɓuta daga tawaya, kubutacce ne shi Allah daga tawaya. Ba Allah bai tare da wata tawaya ko misqala zarra. Sannan al-mu'minu shine al-mu'min, ai wanda yake sawa a gaskata annabawa ta hanyar ba su mu'jiza, ko kuma al-mu'minu mai amintarwa, wanda yake amintar da mutane, wanda yake amintar da mutane. Sannan al-muhaimin, Allah shine al-muhaimin, idza kana raqiban ala shay'in, ay shahidun ala ibadihi bi a'malihim. Allah mai girma da ɗauka raqib ne, yana shine al-muhaimin, wanda yake yana tare da mutane, yana kallon abin da suke aikata, yana kallon abin da suke yi. Kowane lokaci Allah yana kallon abin da muke, duk halin da muke ciki Allah yana kallon mu, yana kallon halin da muke ciki, yana muraqaban mu, yana bibiyar mu, ya sa ido akan mu. Sannan al-azizu, mabuwayi ne shi Ubangiji wanda ya gagari kowa. Aljabbar, mai tsananin girma ne shi Ubangiji. Almutakabbir, mai girma ne daga duk abin da bai cancance shi ba. Subhanallahi amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah amma yushrikun, daga abin da suke hada shi da shi na abokan tarayya. Allah ya girmama, ya tsarkaka daga wannan, baya tare da su kuma bai cancanci haka din ba. Huwallahu.
والله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya cike wannan sura da cewa huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir, lahul asma'ul husna, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul Hakim. Huwallahu, Allah shine al-khaliqu, mai halitta. Duk abin da ka gani Allah ne ya halicce shi. Ko menene shi ya halicci mutane, ya halicci aljannu, ya halicci tsuntsaye, ya halicci dabbobi da kifaye, dabbobin ruwa da maka, ko me ka gani Allah ta'ala ne ya halicce shi. Shine ma'ana al-khaliq. Kuma halittar bata tsaya ga halittar kaɗai ba, duk abin da ya halitta to mallakarsa ce, kuma bawansa ne, sannan shine ubangijinsa. Mun gane? Domin za ka iya halittar abin da ba naka ba. To amma shi Allah da ya halitta, to kuma abin da ya halitta ɗin nashi ne, mallakar shi ne kuma. Shine ma'anar al-khaliq. Shi ya sanya wani mutum da suka yi tafiya da wani malami a cikin jirgin sama. Sun tashi sama, jirgin ƙasa ya yi nisa a sama, ya kai wajen ƙafa 30,000. Sai pilot ɗin jirgin yake sanarwa cewa to yanzu nan muna tafiya a sama, tsakaninmu da ƙasa ƙafa kaza ne. Kusa suna ba da wannan bayani idan an shiga jirgi. To sai shi wannan kafirin yana kusa da wannan malami musulmi, sai ya ce mashi, kai, kaji abin mamaki, yanzu ji wai ba mu mun rabu da ƙasa da ƙafa kaza. Yana mamaki. Sai yana cewa kai, amma waɗanda su injiniyoyin da suke jirgin sama, injiniyoyin da suke jirgin sama abin mamaki ne su. Ya aka yi suka haɗa wannan abu har ya ɗauki mutane da kayansu ya tashi sama? Yana ta mamakin injiniyoyin da suke jirgi. Sai malamin ya ce, sai ya ce, kai baka ce koyi ba, ko ba su yi abin mamaki ba ne ba.
Sai malam ya ce a ni ba su nake mamaki ba ni kuma. To kai me kake mamaki? Sai ya ce ni kuma ina mamakin wanda ya yi injiniyoyin da suka yi jirgin ne. Ba Allah ya yi su ba? To shine abin mamaki, ba injiniya ba. Malam Yusuf, kai haƙuri. Allah shi ne abin mamaki. Mun gane. Da haka Allah shi ne alkhaliq, shi ne kuma albari'u, wanda shi ne yake ƙirƙirar abin da za a yi halitta, shi ya samar da sinadarin yin halitta. Kaga wani shi zai halitta amma ba shi ke da sinadarin ba. To shi Allah shi ya halittar kuma shi ya samar da sinadarin da ya yi halittar da shi. Sannan kuma al-musawwir shine mai suranta halittar yadda yake so. Yayi ɗan adam da kai ɗaya, ƙawahuwa biyu, hannuwa biyu, yayi waɗansu dabbobin da kai fiye da ɗaya, hannuwa da yawa, ƙafafuwa da yawa. To shi ne al-musawwir, wanda ya suranta wannan halittun yadda yake so. Lahul asma'ul husna, sannan kuma shine ma'abocin sunaye masu kyawu. Allah yana da sunaye kyawawa wanda ya kira kanshi da su ko manzon Allah ya kira shi da su. Lahu ma fis samawati wal yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi. Duk abin da ke cikin sammai yana tsarkake sunan Ubangiji, haka abin da ke cikin ƙasa yana tsarkake sunan Ubangiji. In za ku tuna da haka surar ta fara kuma da haka ta rufe. Sai ya ce wa huwal azizul Hakim, Allah shine mabuwayi alhakim wanda yake ma'abocin hikima. A cikin dukkan al'amuran Ubangiji akwai hikima. Da Allah ya halicci ɗan adam akwai hikima, da ya aljani akwai hikima, da Allah ya rufe ma ɗan adam aljani bai ganin sa akwai hikima, da Allah ya bar aljani yana ganin ɗan adam akwai hikima. Duk abin da Allah ta'ala ya yi, to in ka bi ka bi sai ka samu akwai hikima cikin wannan, domin shi alhakim ne. Allah ya sa mu dace. To wannan sura ta ƙare. Idan Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala za mu tashi a sura ta gabanta. Abinda muka karanta na daidai a cikin wannan sura, Allah ta'ala ya ba mu ladar gabaki ɗaya. Kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Na'am.
Yawa, akwai tambaya.
To.
Tambaya ta ce assalamu alaikum. Ta ce da Allah tambaya ce ta zuwa ga malam. Tambaya ta ita ce akan azumin mace mai ciki. Idan ta kasance ta ɗauki ciki sai kuma tana yawan rashin lafiya, yau da lafiya gobe babu, ya za ta yi da azumin? Za ta ringa yi ne ran da ta ji za ta iya yi har a gama, idan ta haihu za ta rama wanda ba ta yi ba, ko za ta iya ciyarwa ba sai ta yi azumin ba, shikenan ko da ta haihu ba sai ta rama ba? A gode, assalamu alaikum.
To, game da azumin mace mai ciki, Allah ta'ala ya yi magana a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wa alal ladzina yaqiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Waɗanda azumi ke ba wahala ya zamanto ba sa iya yin azumi sai sun yi shi cikin wahala da ƙunci. Allah ya ce to babu laifi, suna iya aje azumi sai su ciyar da miskinai. Waɗansu malamai sun tafi akan zahirin ayan nan cewa mace mai ciki ta shiga cikin wannan aya, za ta aje azumi, idan Ramadana ya wuce za ta yi ciyarwa a madadin azumin da ta sha. Wannan ita ce magana ta farko da malamai suka yi. Magana ta biyu, wasu malamai sun sanya mace mai ciki cikin marasa lafiya. Allah ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Idan ya kasance ba ku da lafiya ko kun yi tafiya, to ku aje azumi, amma bayan sallah ku rama azumin da kuka sha. To wasu malamai sai suka ce mace mai ciki ana sanya ta cikin marar lafiya ne. Da haka idan mun sanya mace mai ciki cikin marar lafiya, to bayan Ramadana za ta rama azumin da ta sha. Wannan magana ta biyu shine abin da mazhaban Malikiya ta tafi a kansa.
Cewa mace mai shayarwa da mace mai ciki in sun aje azumi, to ramuwa za su in azumi ya wuce, ba ciyarwa ba. Wasu malamai kuma sun sanya ta cikin waccan aya da muka fara kawowa. So magana biyu ce aka yi, ko dai a yi ciyarwa ɗin ko kuma a rama azumin da aka sha. Duk wanda aka yi, insha Allah ta'ala ana fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Idan mace mai ciki ta yi ramuwar azumi bayan ta ƙara azumi, ta tsaya ta duba azumin da ta sha, ta rama adadin azumin da ta sha, babu laifi, muna fatan Allah ya karɓa. In kuma ta bi fatawar waɗancan wanda suka ce a yi ciyarwa, to ita ma in azumi ya wuce, za ta duba ta ga azumi nawa ta sha. Idan ya kai azumi 10 wanda ta sha, to kowane azumi guda ɗaya za ta ciyar da mudun nabi na masara ko gero ko dawa, ta samu miskini ta bashi wannan mudun nabiyin a madadin azuminta. Duk wanda ta yi, insha Allah ta'ala Allah zai karɓa mata, domin akwai maganganun malamai akan kowanne daga cikin biyun nan. Da haka tana da zaɓi, sai ta duba ta ga wanda take ganin zai fi mata sauƙi. In ramuwar azumin ne ta rama, in kuma ciyarwar ne zai fi mata sauƙi, to sai ta yi ciyarwa ɗin. Allahu ta'ala a'la wa a'lam, Allah shine mafi sani. To fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.